Menene ya sa Naziru Ɗan Hajiya ya jingine burinsa na tsayawa takara a baɗi? Za ku ji babban dalilin takaddama a tsakanin wasu ƙungiyoyin Kannywood. Wata gidauniya ta karrama marigayi Nura Mustapha Waye.
Wata sabuwa.
'Yan Kannywood sun dage suna cewa za su shiga siyasa a dama da su domin su samu damar gogayya da masu riƙe da madafun iko domin su kawo wa masana'antar ci gaba. A zaɓen 2015 ne suka shiga siyasa dumu-dumu, inda suka taimaka wajen kawo wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ma APC ɗin gaba ɗaya nasara a zaɓuka da dama. Tun lokacin 'yan siyasa ke ganin mutuncinsu, musamman wajen tallata su idan suna neman ƙuri'a, wanda hakan ya kawo sauyi mai girma a masana'antar. Sai dai Aminiya ta lura cewa duk da taimakon da masana'antar ke yi wa 'yan siyasa, yawanci sun fi neman su ne a lokacin yaƙin neman zaɓe, sannan akan samu ɓaraka da rikice-rikice bayan zaɓen. An samu wasu nasarori kamar yadda Abdul Ahmad ya bayyana a wata tattaunawar mu da shi a baya. Amma Aminiya ta lura takwarar masana'antar ta kudu, wato Nollywood, ta fi cin moriyar siyasa. A farkon makon nan ne ɗan takarar gwamna a jihar Lagos na jam'iyyar PDP, Olajide Adediran, ya sanar da zaɓar 'yan Nollywood Funke Akindele a matsayin mataimakiyarsa. Ɗan takarar ya ce ya zaɓe ta ne domin ficen da ta yi a wajen mutane sanadiyar sana'arta ta fim, wanda a cewarsa hakan zai taimaka masa wajen lashe zaɓe. Ya ce wannan tafiya tamu tana buƙatar mayar da hankali, juriya da jajircewa. Kuma abokiyar takarata mai kyakkyawar zuciya ce da daɗaɗɗen tarihin hidima da gwagwarmaya. Haifaffiyar Ikorodu ce da nasararta ta yaɗu ta hanyar ayyukanta da suka inganta yankinmu, in ji shi.
Dear Lagosians, it's important to share with you my decision to venture into what I consider a much bigger facet of service to humanity. I am convinced it's best to hear directly from me.
Jarumar dai ta bayyana amincewa ta zama abokiyar takarar tasa ta wani bidiyo da ta wallafa a shafinta na Instagram a safiyar Talata, inda ta ce za ta dakatar da fitowa a fim domin mayar da hankali kan yaƙin neman zaɓen da take fatan za su yi nasara a jihar ta Legas.
With my known career in the entertainment industry spanning over 25 years and the God-given grace to achieve quite remarkable success, I have had the privilege of access to work.
A can jihar Rivers ma haka aka yi, inda ɗan takarar gwamnan jihar a ƙarƙashin jam'iyyar African Democratic Congress, wato ADC, Tonte Ibraye, ya zaɓi 'yar fim Tonto Dikeh a matsayin mataimakiya. Tonto Dikeh 'yar fim ce mai yawan tayar da ƙura, musamman yadda take yawan jawo cece-kuce bayan mutuwar aurenta da ɗan kasuwa Olakunle Oladunni Churchill, inda ta riƙa caccakarsa da fito da abubuwa da dama da suka wakana tsakanin su. Haka kuma ta kasance ƙawa ga fitaccen wanda ya koma jinsin mace Bobrisky kafin su samu saɓani. Kazalika mawaƙi kuma jarumi a kudancin Najeriya Olubankole Wellington, wanda aka fi sani da Banky W, ya lashe zaɓen fidda gwanin jam'iyyar PDP a karo na biyu domin takarar kujerar ɗan majalisar jiha mai wakiltar mazaɓar Eti Osa a jihar Legas. Akwai kuma jarumi Desmond Elliot, wanda yanzu haka ɗan majalisar jiha ne mai wakiltar mazaɓar Surulere Constituency a majalisar jihar Legas, kuma ya sake lashe zaɓen fidda gwani a jam'iyyar APC domin neman kujerar karo na uku. Sai dai wata sabuwa ta lura ba haka abin yake ba a masana'antar Kannywood, wadda za a iya cewa ta fi ta kudancin shiga harkokin siyasa da tallata su. A cikin waɗanda suka shiga siyasar bana, Naziru Ɗan Hajiya da Bashir Lawan Didatti ne suka yi fice. Sai dai Naziru, wanda ya nemi takara a jam'iyyar APC domin wakiltar mazaɓar Kura da Garun Malam a majalisar jihar Kano, ya janye bayan manyan jam'iyyar sun sanya baki, shi kuma ya amince da haka. Shi kuma Bashir Lawan Didatti, wanda yake takarar majalisar jiha a Plateau domin wakiltar mazaɓar arewacin Jos a ƙarƙashin tutar PDP, ya lashe zaɓen na fidda gwani, inda yanzu haka yake shirye-shiryen shiga zaɓen na baɗi. Da yake zantawa da Aminiya kan batun, furodusa a masana'antar Kannywood Naziru Ɗan Hajiya ya ce wasunsu sun fi son su tallata wasu, amma ba su son tsayawa takara a dama da su.
Tabbas mun daɗe muna tallata wasu 'yan takarar. To amma tallata kaina shine abu mafi sauƙi saboda ita kai takarar da nake yi, duk mutumin da na ɗauko shi nake yi wanda za mu tafi tare. Su abokan sana'ata suna ba da gudummawa wajen tallata wancan ba da ko sisi ba. Saboda suna kallo na a matsayin ɗan uwansu, kamar zan zama wani wakili ne a wajensu wanda zai dinga ba su shawarwari idan har Allah ya sa abin da muke nema mun samu. So haka muke kallon abu.
A nasa jawabin, ɗan takarar majalisar jihar Plateau domin wakiltar mazaɓar arewacin Jos, Bashir Lawandi, Ya ce kasancewarsa ɗan Kannywood ya taimaka masa wajen ƙara masa farin jini da karɓuwa. Ko bayan zaɓen fidda gwani, mutane da dama suna ta murna, wanda hakan ya sa nake sa ran samun nasara a zaɓen mai zuwa.
Wata sabuwa.
A wani labarin daban, furodusa a masana'antar Kannywood Abdul Ahmad Mai Kwashewa ya yi kira da a yi siyasa da fahimta ba tare da gaba ba. Furodusan, wanda shine shugaban ƙungiyar nan ta Yahaya Bello Network wato YBN, ya wallafa hakan ne a shafinsa na Instagram, inda ya rubuta da Turancin Ingilishi cewa babban nasararka ita ce sharewa mutane hawaye a rayuwa, ba wai abin duniyar da ka tara ba. Siyasa ra'ayi ce, kada ka yi faɗa da wani saboda siyasa ko 'yan siyasa. Siyasa ba a bar a mutu ko a rai ba ce, kowa ya ra'ayinsa sai a zauna lafiya. Ta bayan da aka yi zaɓen fidda gwani na ɗan takarar shugaban ƙasa na APC, an ta jifan ƙungiyar YBN da ya rufe, inda aka yi ta cewa Yahaya Bello ƙuri'unsa na wajen 'yan Kannywood, wato YBN ɗin da suka yi masa kamfen a jihohin Najeriya, musamman ma a Arewa. Wata sabuwa ta rawaito yadda siyasa ta raba masana'antar Kannywood gida biyu, inda akwai 'yan YBN ɗin da take ƙarƙashin Abdul Ahmad da kuma 'yan 1313 wadda take ƙarƙashin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Tun kafin fara yaƙin neman zaɓe an fara samun takun saƙa tsakanin ɓangarorin biyu, wanda hakan ya sa Darakta Falalu Ɗorayi ya jawo hankalinsu a lokacin da yake cewa, a mahangata duk ƙungiyar suna aiki ne kusan iri ɗaya, taimakon mutanen da ke cikin masana'antar da mutanen da ke wajenta. Wannan abu ne da idanu suka gani suka tabbatar. Shawara ce domin maslaha. Kar ku ba shaiɗan dama wajen shiga tsakaninku, kuma kar ku ba zuciya dama ta jefa muku gaba ko ƙiyayya. Ku nuna dattako, ku ci gaba da samar da alheri da yaɗa shi a tsakanin mabukata. Abin alfahari shine Kannywood ce ta haɗa ku a cikin sana'a kafin zuwan ƙungiyoyin. Abokan juna ne ku, sana'ar ku ɗaya, wajen zaman ku ɗaya, kuna kwana guri ɗaya, kuna cin abinci tare a kwano ɗaya. Hakan ya nuna da ƙauna da zumunci da abota. Duk wata alfarma da arziki da yake tare da mu mun same shi ne sanadiyar Kannywood. A ƙarshe ya ce ina roƙon jagororin ƙungiyoyin, ina gama ku da Allah ku yi duba da alheran da kuke rabawa da farin cikin da suke sakawa a zukata masu yawa. Ku yi aiki da hankali, kar ku bari shaiɗan ya haifar da gaba da habaici tsakaninku. Jagororin ƙungiyar biyu duk sun taimaka wajen taimakon da dama daga cikin 'yan Kannywood da motoci da jari da sauransu. Amma sai dai har yanzu da alama akwai sauran rina a kaba, domin akwai alamar bambancin wanda siyasa ta raba.
Wata sabuwa.
A nan kuma a ranar Talatar da ta gabata ce gidauniyar Allah Karim Ambato Foundation of Nigeria ta karrama marigayi Darakta Nura Mustapha Waye, wanda ya rasu a makon jiya. Karramawar ta zo ne kwanaki 2 bayan addu'ar bakwai ga tsohon jarumin kuma darakta, wanda ya fice a tsakanin masu ruwa da tsaki a masana'antar a matsayin masoyin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jarumi Salisu Fulani, wanda ya yi fim ɗin Gargada mai dogon zango, wanda Mustapha ya bayar da umarni, ne ya karɓi kyautar karramawar a madadin iyalin marigayin. Salisu Fulani ya rubuta cewa Allah Karim Ambato Foundation of Nigeria ta karrama masoyin Annabi marigayi Nura Mustapha Waye a ƙarƙashin jagorancin Shehi Hafiz Abdallah. Muna godiya matuƙa, Allah ya ƙara kusanci ga shugaba jagaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amin.
Sarkin iko ya fi murya Allah, Nura Mustapha Waye masoyi na manzan Allah. Ya karimu Allah ɗaukaka batuna, alƙaharu jalla shiga lamarina, kai mai sanadi ne zama sanadina, ba mu kariya ya Allah ni da ahalina, samu a cikin ceton shugabanmu